بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 23 ga watan Jumada Thani na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da wannan darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatul Ahkam. Muna cikin littafi na takwas. A darasin da ya gabata mun shiga babi na uku a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake magana akan babu sadak, babi da yake magana akan sadaki da hukunce-hukuncensa. A cikin wannan babi mun karanta hadisai guda uku. Mun tsaya akan wanda shine hadisi na 1059. A yau za mu tashi kan hadisi na huɗu a cikin babin, wanda a jerin hadisan daga farkon littafi shine hadisi na 1060 daidai. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة نكحت على صداق أو حباء أو عدة قبل إسمة النكاح فهو لها، وما كان بعد إسمة النكاح فهو لمن أعطيه، وأحق ما أكرم الرجل عليه ابنته أو أخته. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي. Wani hadisin an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, an karbo shi daga Amr dan Shu'aib, daga babansa, daga kakan shi, radiyallahu anhum, Allah ya kare da gare su. Wato dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amr dan Shu'aib kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ayyuma imra'atin, duk matan da nakahat ala sadaqin, ta yi aure, aka kulla mata aure a bisa wani sadaki ambacecce, ma'ana kan a ɗaura mata aure an ce za a baki 100,000, an ambata mata sadakin, ko ma watakila an bata, shine ala sadakin, yani ala sadakin musamman, ala sadakin ma'ruf, ma'ana an ambaci adadin sadakin ko abun da aka yi sadakin da shi, gida ne, kujeran hajji ne, mota ce, mafhum, wani babban waya ne, ala sadakin, an ambaci sadakin sananne, sai ta aure akan ambacaccen sadaki, au hiba, ko kuma kyauta. Malamai suka ce kyauta a nan yana nufin wani ƙarin a saman sadaki. Watakila mu ce da irin kyauta da muke yi a al'adance, bayan sadaki akan ɗan haɗa da akwati ko akan ɗan haɗa da wasu abubuwa wanda su ba sa cikin, ba sadaki ba ne su, amma suna ɗaukar matsayin kyauta ne, ma'ana wani ƙari ne akan me, akan sadaki ɗin na shari'a. Au idatin, ko wani alkawari na kyauta ɗin wanda aka ce za a bayar, ko wani alkawari na sadaki da aka yi za a bayar, duk yana ɗaukan ida ɗin. Ida ana na nufin wa'ad, wani alkawari, mutum ya yi alkawarin zai bata sadaki, mafhum, kaza, a ɗaura aure akan haka, tunda ya halatta a ɗaura aure akan haka. Manzo Allah ya ce qabla al-ismatin nikah, in an yi wannan kafin kulla aure, aka yi alkawarin kafin kulla aure, an riga an ba da sadaki ko wannan kyauta da aka ko wannan kyauta, wato ƙari akan sadaki, to a nan manzo Allah ya ce fa huwa laha, ya zama nata. Fa huwa laha, ya zama nata. Wa ma kana ba'da al-ismatin nikah, abin da ya kasance kuma bayan kulla aure ne aka yi alkawarin za a ba da shi, ko kuma aka faɗe shi ko aka ambace shi, fa huwa liman utiya Huwa liman utiya, na wanda ya ba da shi ne, wato namijin ne kenan. Sai magana cewa hakuma ukrimar rajulu alaihi, mafi ficin abin da ake karrama mutum da shi shine abin da ya shafi ibnatuhu, diyarsa, aw uktuhu, ko kuma ƴar uwarsa. Duk sanda mutum ya auri ɗarka ya karrama ka, ko ya bata wani abu wajen aurenta, karramawan naka ne, ko ƴar uwarka, shi ba abun wato wasa ba ne, ba abun wulakantawa ba ne. Yana ƙaunanka ne ka zama mahaifinsa, shi yasa ya auri ƴarka. Yana ƙaunanka ne ka zama wansa ya auri ƴar uwarka, ko dai kaninsa ya auri ƴar uwarka. In bai son ka, bai son ɗabi'unku, tarbiyyar ku bai masa ba, ba zai kusanci gidan ba. Da ka karramawa ne wannan. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi haka da mutum huɗu da in banda Imamu Tirmidhi. Hadisin a nan in muka duba ya nuna idan an riga an auri mace da sadaki an bata, to kenan a bisa ka'ida abun da fi shine sadakin ta riga ta ci. Mun fahimci wannan jama'a, abun da maganar farko ya nuna kenan. In dai an riga an batan kafin a kulla aure, sai aka kulla aure a kai, ko an ambata mata an yi alkawari. Malamai suka ce hiba da ida, ko da wani na kusa makusancinta aka ambata, misali mahaifinta, sai aka ce to ɗarka an riga an ambaci sadakin za a bata kaza, ko bayan aure an yi alkawarin ga sadaki kuma akwai kujeran hajji, akwai kyautan kujeran hajji, an gaya mahaifi za an ba yarsa kujeran hajji, ko an gaya wa ɗan uwa misali an ba kanwarsa kujeran hajji bayan sadaki, bayan kulla aure, ida kenan. To an riga an yi, ka cika wannan alkawari, ya zama nata, kar ka saba wannan alkawari. Mun fahimci wannan jama'a, abin da hadisin yake nunawa kenan. Wannan yana nuna cewa akwai bukatan taka tsantsan duk wani abu da za a yi shi wurin kulla aure. Kada ka yi abin da ka san ba za ka iya cikawa ba na alkawari ko bayarwa. Ka bayar abin da ka san, don in ka riga ka ambata to zai zama kamar sharaɗi ne na kulla aure. Mun fahimci wannan? To kaga kuma in an riga an kulla aure akai, dole ka cika wannan abu. Duk abin da aka kulla aure akai na sharaɗi, muddin bai saba shari'a ba, to fa ya zama dole a cika shi. Dole me a cika wannan sharaɗi din. Allah ta'ala ya datar da mu. Wani Alqama ibn Abi ibn Mas'ud, kuna tsallaka haka ne ko? Annahu su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan wa lam yufrid laha sadaqan wa lam yadkhul biha hatta mat. فقال ابن مسعود لها مثل صداق نسائها، لا وكس ولا شدد، وعليها العدة ولها الميراث. فقام معقل بن سنين الأشجعي فقال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بروع بنت واشق امرأة منا مثل ما قضيت. ففرح ابن مسعود، ففرح بها ابن مسعود. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وجماعة. Wani hadisi an karɓo shi daga Alkama ɗan Ibn Mas'ud, wato ɗan Abdullahi ɗan Mas'ud. Annahu su'ila, an tambayi shi Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, an rajulin, dangane da mutumin da tazawwaja imra'atan, ya auri mace, walam ya farid laha sadakan, amma bai farlanta mata sadaki ba, ma'ana bai ce zan baki kaza ba, bai faɗi adadin ba, ma'ana ya alkawarin ba da sadaki. Kar mu manta, ya halatta a ɗaura aure a bisa irin wannan alkawari, a ɗaura zan ba ta sadaki. Mun fahimci wannan? To amma ka'idar shine ba za ta tare ɗakinsa ba sai ya faɗi nawa zai bata. Amma ya halatta a ɗaura aure akan haka, amma ta tare ɗakinsa ba zai yi ba sai ya ce, sai ya faɗi dubu kaza ne, ko a'a kaza ne sadaki, sai an san mene farashin ko adadin sadakin tukunna kafin ta tare. Amma kulli wurin kulla aure ya halatta kulla muddin ya alkawarin zai bayar. To shine a nan sai aka zo aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, aka ce su'ila, an tambaye shi, mutum ne, rajulin tazawwaja imra'atan, mutum ne ya auri mace, amma walam yafrid laha sadakan, bai faɗi nawa zai bata sadaki ba, walam yadkhul biha, kuma bai tare da ita ba, bai sadu da ita ba, sannan hatta mata, har ya mutu, bai ambaci sadaki ba, Bai kuma tara da ita ba, kuma gashi ya mutu. To me hukuncin wannan mata? Ya matsayinta? Mun gane jama'a, wannan ita ce fatawar da aka yi wa Abdullahi dan Mas'ud. Faqala ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an sai ba da amsa ya ce, laha mithlu sadaqi nisa'iha, tunda ba ambaci abunda za a bata na sadaki ba, yawan kuɗi ne, in kuɗi ne, ko kimar abunda za a bata ba, in wani abu ne mai kima. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to abunda za a yi shine a madadin sadakinta sai a bata kimar kwatankwacin irin ajinta. Sai a duba matar ko yarinyar me ajinta a cikin mata, irin ajinta, mata masu irin wannan aji nata a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tarbiyya da kyau da kuma jan hankali da abubuwa na tarbiyya, nawa ya kamata a yi sadakinsu? To sai a yi mata kimar sadakinta, a bata kwatankwacin darajanta, kwatankwacin kimarta. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lawa kasa, kada a rage. In irin kimanta 100,000 ne, 150,000 ne, to a bata dubu ta ɗari ko 150, kada a rage. Wala shaɗaɗa, sannan kada a tauye ko shaɗaɗa, kada a yi zalunci a cikin wajen canza, wajen rage mata sadakin wanda ya dace da farashinta, ko a kauce. A shaɗaɗu yana nufin kaucewa ko rashin adalci a cikin al'amari. Mun fahimta? Kamar yadda Kasaman, Annabi Dawud alaihi salam yana cikin fadarsa, shikenan sai ga wasu mutane guda biyu suka faɗa masa a wurinsa da yake ganawa da Ubangiji. Suka ga ya firgita, suka ce a'a, kada ka tsorata, kasamani baga babuna ala babin, da ka gan na abokan husuma ne, ɗaya ne ya zalunci ɗaya, da aka fakun bainana bil haqqi wala tushdid, ka mana hukunci, kada ka yi karkata, kada ka zalunci wani ko kar ka yi son kai. To kenan a nan kada a yi me, kada a sa son kai, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Sannan wa alaihal iddatu, za ta yi idda na mutuwan mijin. Kaga dai bai bata sadaki ba, bai ambata ba, kuma bai me ba, bai sadu da ita ba, to amma za a bata sadaki, ta ci sadaki, haka yi fatawan. Sannan kuma za ta yi idda, za ta yi masa me, iddan mutuwa. Wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi zaman kwana abuna wata 4 da kwana 10 a matsayin idda mafhum na mutuwan wannan miji da bai sadu da ita ba, da bai bata, bai faɗi nawa zai bata ba. Sannan wala hal mirasu, tana da gado. Mun fahimci wannan jama'a? Tana da gado. Hukunci uku kenan: za a bata sadaki, sannan za ta yi idda, sannan za ta ci gado. Yana gama wannan, to a lokacin da ya yi wannan fatawa, shi Abdullahi dan Mas'ud ijtihadinsa ne kawai, ba don yana da wani dalili daga sunna ba ko Qur'ani. Ya yi iya ƙoƙarinsa ne wajen ba da wannan amsa ɗin. Mun fahimci wannan? Dama ƙa'ida na fatawa ko amsa fatawa ɗayan biyu ne. Idan mutum ya yi ƙoƙari in ijtihadi ne, duk abin da baka da aya a kai, baka da hadisi a kai kai tsaye, to in kai ijtihadin ka gurgudun fahimtar ka, in kai daidai kana da lada biyu, haka malamai suka ce. In kai kuskure nan ma dai kana da lada ɗaya, kuma ba za kama ka da kurin ba, saboda kai iya ƙoƙarin ka ne. Abdullahi dan Mas'ud ya yi wannan fatawa a bisa ijtihadin sa. To a majalisar da aka masa wannan fatawa, fa kama Maqil ibn Sinin al-Ashja'i bin Sinan al-Ashja'i, akwai wanda ake kiransa Maqil dan Sinan al-Ashja'i, sai ya miƙe a nan take a wannan majalisa, a inda a wannan majalisi sai ya miƙe, faƙala, sai ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud: qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi Barwa binti Rashid imra'atin minna. Ya Sheikh akarmakallah Abdullahi dan Mas'ud, wallahi manzon Allah a gabana ya yi irin wannan kwatankwacin hukunci da kai, ko ya ba da wannan irin fatawa irin wanda ka bar a yanzu a gabana dangane da wata mace mai suna wato Barwa Jarwashi, wanda take wata mata ce cikin kabilar mu ba Ashja'iyya ce ita ma. Haka manzon Allah ya mata hukunci. Mijinta ya aure ta ba sadaki, ma'ana ba ambaci yawan sadakin da za a bata ba. Tana zuwa aka kawo fatawa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya hukunta Ta ci sadaki, a ba ta sadaki daidai kimanta, sannan ta yi idda na mutuwa, sannan za ta ci gadon wannan mutumin. Nan take shi wannan wato ainihin Maqil ya tashi ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, kwatankwacin hukuncin kan nan manzo Allah ya yi shi ga wata mace mai suna Barwa yar ainihin Washik a gabana, mata ce daga cikin kabilar mu, mithla ma qadaita, daidai wa daidan yadda kai hukuncin nan, haka manzon Allah yayi. Nan take Abdullahi dan Mas'ud fa fariha biha ibn Mas'ud, dan Mas'ud Abdullahi Mas'ud sai farin ciki ya kama shi, sai ya ji daɗi. Ɗazu kan yayi fatawan bai da dalili, bai san cewa manzo Allah ya taɓa irin wannan hukuncin ba. Mun fahimta ijtihadin sa ne, amma yanzu ya samu dalili, manzo Allah ya yi, kaga ƙara samun me confidence da natsuwa. Nan take sai farin ciki da jin daɗi da murna ya kama shi. To haka kuma ka'idar fatawa take, duk fatawan da ka yi ta da dalili kafi kana da kwanciyar hankali, baka da matsala. Amma duk fatawar da a ce akwai ijtihadi a ciki, to zaka ga kana kai kanka baka da natsuwa sosai gaskiya. Haka ka'idar fatawa, don akwai hatsari a ciki, akwai hatsari ka ba da fatawa babu hujja din, akwai hatsari. Duk da cewa kai ka iya ƙoƙarin ka tsakaninka da Allah, Allah ba zai kama ka da laifi in kai kuskure ba. Mun fahimta? To amma kai din kana da natsuwa baka da shi. Amma in a ce kana da aya fa, ko kana da sunna hadisi fa, ka fi jin daɗi, za ka fi ba da wannan amsar da confidence da jin daɗi da ƙarfin gwiwa. Da ka nan take Abdullahi dan Mas'ud da aka ce masa ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan kwatankwacin hukuncin a gaban shi Makil, nan take fa farha ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud sai farin ciki ya kama shi ya ji daɗi. Wani hadisin Imam Ahmad da mutum huɗu suka rawaito shi, sannan Imam Tirmidhi ya ce hadisi na sahihi. Haka wasu jama'a da yawa irin su Abu Dawud sun kawo shi, Ibn Majah sun kawo shi, shi Tirmidhi din kansa, Imam Ahmad dan Hanbali, Imam Nasa'i, Imam Al-Albani ce hadisi ne sahihi, hadisi ne mai inganci. To a nan kaga abun da kusan jamhur suka tafi a kai kenan. To amma a Malikiya za ka tarar wasu daga cikin malumin Malikiya sun tafi akan cewa abu biyu ne a kanta banda ɗaya, tun da dama ba ambaci sadaki ba, kuma dama ba a bata ba. Yanzu abun da ke akwai shi sadakin ba ta ci sadakin ba, amma za ta yi idda kuma za ta yi me? Za ta ci gado. Mun gane, za ta yi idda, za ta ci me? Za ta ci gado. Ta yi ka ji wani malami ya irin wannan fatawa haka, to ga inda ya jingina kenan, ya jingina abin da fatawan wasu daga cikin malaman Malikiya suka yi, wallahu alam. Amma an tafi cewa da wannan dalili ingantaccen hadisi da ma wasu dalilan, lallai mace in dai an aure ta ko da ba a ambata mata sadaki ba, belle in an ambata kenan ko belle in an san nawa ne, in an san da riga ya ce kaza ne, bayarwa ne bai yi ba, to sai a bata, ta ci sadakin da wannan hujja. Sannan za ta yi idda da wannan hujja, sannan za ta yi me? Za ta yi gado. Mun fahimta ko? Don haka wannan hadisi sai ya tabbatar da wannan hukunci, wato cewa sadaki mace in ko da ba a da ita ba, in mijinta ya mutu za ta yi wannan idda din. Mun fahimta ko? Amma in wurin saki ne fa, inda sakanta aka yi, za ta yi iddan, za ta yi idda? A ce ba sadu da ita ba, ba abun da ya faru sai aka sake ta, za ta yi idda? Ba maganar mutuwa ba, wannan hukuncin mace ce mutuwa ne. Allah ta'ala ce ya allazina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. In saki ne ka saki mace baka sadu da ita ba, ba wani iddan saki da za ta yi. Mun fahimta? Amma in mutuwa ne fa, za ta yi wannan idda na mutuwa. Mun ga bambanci kenan ko? Akwai bambancin wannan da wancan. Wancan ɓangaren saki ne, wannan kuma ɓangaren iddan mutuwa ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: من أعطى في صداق امرأة سويقا أو تمرا فقد استحل. أخرجه أبو داود وأشار إلى ترجيح وقفه. حديث daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da gare su dukkanin su, da Jabir da babansa Abdullahi sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'aba fi sadaqin imra'atin sawiqan, duk mutumin da ya auri mace sai ta aka ɗauki wani abu cikin sadakinta aka bashi, ko aka bashi kyauta, Sawiƙan wato ainihin dakuwa ne ya ake kiran sawiq. Sawiq wani gari ne alkama da ake soyawa, a ɗan haɗa shi da abubuwa wanda shi kansa an tashi za a ɗan mulmula shi ne kawai, sai a ɗan yafa masa ruwa sai a kama ci. Dakuwa ko shadaka. Shadaka dakuwa a wata Hausar zagi ne ko? To shadaka suke kiran shi sawiq. To ko kuma dabino, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad istahalla, ya ci halak malak. Mun fahimci wannan jama'a? Ya ci ne halak malak. Mutum ne ka auri mace, daga cikin abun da ka bata sai ta ɗauki wani abu ta ce gashi ka muku cefene, ko ta muku cefene, ko ta sai nama kaza sai ta soya maka, ko ta ma farfesun kaza ta baka, kuma cikin sadakin da ka bata ne, mafhum? Ko ta sai wani abu na dono, wani abu na abinci sai ta aje ma ta baka a matsayin ka namiji, ta kuma da sadakin da ka bata ka aure ta. Me wannan cin matsayin cin wannan abunka? Ita ta baka ka ci hani'an mari'an. Mun fahimta ko? Eh, ka ci halak malak, babu laifi a cikin insha Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala haka ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, da Allah ta'ala ce watun nisa sadaqatihinna nihla, sai ce fa in tibla lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ku ba wa matansu matattakin da kuka aura sadaki su, ku biya su. Nihilan shine ma'anar sadaki. Annihinu da sadaku da maharu da farida duka sadaki sunansu sadaki ne da jin daɗin rai. Sai Allah ce amma fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan da za su ɗauki wani abu daga cikin sadakin su mayar muku da daɗin ransu da son ransu, ba da wayo, ba da kai wayo ka kwata ba, ba bashi ka karɓi kuɗin don ka niyan ka cinye ba. Ka sa ko masu haka ko? Akwai wanda zai auri mace sai ta zo sai ya lallaba, ya kin dan zo da dan canji da hannunki? Eh, wallahi akwai dan sadaki na ɗin nan yana nan ban taba ba, to da Allah ki ara min kaza mana a ciki. Da niyan kuma wayo zai ba, bai da niyan ma ya miyar mata. Malamai suka ce duk mutumin da ya yi wayo ya karɓi kuɗi irin wannan sadakin matarsa, bayan ta zo da niyan ya cinye bere miyar mata ba, zaman zina zai yi ta yi da ita. Kaga akwai hatsari a ciki, akwai hatsari. Amma ita ta ɗauka ta baka fa, da ta zo sai ta ganka kana juye-juye, kana ɗan bin kasuwanka kana juyawa babu, kuma ita tana da kunshin dubunta 100 da ka bata na sadaki. Sai da cewa ne to ga 80,000 ɗin ni 20 ya ishe ni, ka je ka ƙara jarinka ka jujjuya mu ɗan samu na cefe ni. In ita ta ɗauka ta baka, sai ka ce halak malak ɗinka. In abinci ta saya da wannan kuɗin ta ce ku ci, za ka ce halak malak. Amma ka karɓa da wayo don kar ka mayar mata, a to wannan kam za ka jawo kanka fitina, Allah ya tsare. So sa manzo Allah ya ce a nan dabino mutum aka bashi daga cikin sadakin ko dai wani nau'in abinci, to ya ci abun a matsayin halak, babu ainihin matsala a ciki. To nan sadaki wasu lokutan kana iya ba da shi kuma ka ƙara cin gajiyarsa kuma a wata hanya halaccacciya a shari'a. Ta ina? Ta a baka kyautansa da jin daɗi, da jin daɗin rai. Mafhum? Tayyib. Akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud fito da wannan hadisi, wa ashara ila tarjih, ay tarjih waqfihi. Imam Abu Dawud ya ishara cewa zance mafi rinjaye dangane da a sanadin wannan hadisin, ba matanin ba ko, dangane da sanadin hadisin, hadisi ne mai kofi, wato hadisi ne wanda daga Jabir din ya tsaya, ba a sada shi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi ne mawqufi. Wa Abdullah bin Amir bin Rabi'ata an abi radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam أجاز نكاح امرأة على نعلين، أخرجه الترمذي وصححه وخولف في ذلك. عن عبد الله بن عامر، أو كما عبد الله بن عامر رضي الله عنه، الله تعالى يكارى مثل عنهما هكذا عن na ji hadisin gaba ko an Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ta an abihi ko daga hadisi daga Abdullahi dan Amir dan Rabi'a daga babansa radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ajaza nikaha imra'atin ala na'alain, ya halatta auren wata mace da sadakin silifas, shine malan na'alain, ba hiza ba, ba kuf ba, ba kofashu ba, na'alain silifas, irin takalman da ba sa lulluɓe Kafa gaba ɗaya, wanda in aka sa su zaka ke ganin kafa, sai ake kira su ni'al na alain. Mafhum? Wata ran manzo yadda abun yake zuwa aka yi aka tambayi manzon Allah da matan duka, aka ce ya Rasulallah, ga wannan mata an ɗaura aurenta da silifas da wannan takalman, ga takalman na su ne sadakin ta, auren yayi? A wata ruwaya manzala sai ya tambaye ta, ya ce mata yanzu ke kin amince ki mallakar, ki ba da mallakar da kanki da dukiyarki a madadin wannan silifas? Ta ce eh, ta amince. Abun nufi ta yadda ta aurar da kanta. Da mace duk sanda mace ta aurar da kanta ko aka aure ta, to fa a lokacin ragamanta ya koma hannun wa? Mijin. To kuma a riwayar sai nuna hatta dukiyanta ba ta da izinin ta sarrafa kai tsaye sai da mai izinin mijin. Sai manzala ce mata kin yadda da kanki da dukiyanki duk ki mallakar da su a madadin wannan silifas? Ta ce ta amince don tana son abunta, tana son mijin. Sai manzo Allah ya zantar da auren, ya tabbatar da auren a wancan ruwaya. Mun fahimci wannan jama'a? Manzo Allah bai bata, ya ce auren yayi su tafi. To shine wannan hadisi yake nuna mana manzo Allah a jaza ya tabbatar da auren wata mace da irin waɗannan silifas guda biyu, da wannan silifas guda biyu. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma Imam Tirmidhi ce hadisi ne sahihi, duk da malamai wa khulifa fi zalika sun yi saɓani a cikin wannan dangane da ainihin ingancin hadisi din ko. Imam Al-Albani wurin takrijin sai ce hadisin akwai rauni a cikinsa, ma'ana da ifi ne. Amma mai hadisi yake karantarwa yana nuna wato sadaki duk wani abu da zai iya saiduwa ko mai kima ana iya sadaki da shi, in dai matan ta aminta, waliyanta sun aminta, kalas magana ya kare. Mun fahimci wannan? Eh, muhim ya zama abu ne mai kima akalla, ya zama abu ne da zai iya kawo kuɗi, zai iya sayar da shi, abu ne mai kima. Ba a sadaki da abu mara kima, da abu wanda yake baya saiduwa ko bai da kima a wurin mutane. Amma wani hadisin kaga hatta silifas yana da kima ko? Na'am, yana da kima. To ba zai Allah ya samu dace. Wa Sa'al bin Sa'ad radiyallahu anhu ma qala زوج النبي صلى الله عليه وسلم رجلا امرأة بخاتم من حديد. أخرجه الحاكم، وهو طرف من حديث طويل المتقدم في أوائل النكاح. حديثي دقا سهل بن سعد Allah ya kare da gare su ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zawwaja rajulan ko zawwaja rajulan, ya aurar da wani mutum mace da me bi khatamin min hadidin, da zoben ƙarfe, da zobe na ƙarfe, ba na azurfa ba, ba na gol ba, ba na zinari ba, da zoben ƙarfe aka ba da sadaki. Manzon Allah ya ainihin aurar wa wannan mutumin wannan mata da wannan zobe. Wannan ma har yanzu hadisi na nuna cewa laysal had, babu iyaka fi akalli sadaq, a wurin mafi ƙarancin sadaki, kamar da haka wasu mazahib suka tafi in banda Imam Malik da kuma Shafi'iyya. Sauran mazahib sun tafi babu haddi a wurin ƙarancin sadaki, haka wurin aksar ɗinsa babu haddi, sai dai fa an fi son ai daidai wa daida kamar da wasu hadisai suka nuna. Amma wurin akalli sadaq, muddin abu ne mai kima ko kuɗin sun kai su ɗan sayi abu mai kima, to shi kenan aka ansa da yardan ita mace, wato aure yana halatta da wannan. Mafhum? Wannan shine abin da wannan hadisi shi ma yake nunawa. Wannan hadisin Imam al-Hakim ya fito da shi. Malam ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan hadisin wani ɓangaren wato dogon hadisi ne da muka karanta a farkon babin, aka ciro aka kawo ko aka faɗi wannan, Sahal ya faɗi wannan hadisi a ba nashi ruwaya ɗin. Yana daga cikin dogon wancan hadisi ko wanda wata mace ta zo ta gun manzo sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullahi, ka aure ni, mana ina son ka, na ba kawo wa kanka ni, ka aure ni. Manzo ya ɗaga ido ya dube ta sama ƙasa, sai sun koyar da kai, bai ce komai ba, bai ce eh na amsa na aure ki ko zan aure ki ba, bai kuma ce a'a ba ban son ki, sai yayi me yayi shiru sun koyar da kai. Sahabbai sukan fahimci amincewar manzon Allah da rashin amincewarsa daga yanayinsa. Mafhum? Wani sahabi yana zaune ya san ya gane manzon Allah bai bukatanta, nan take yayi zumbur ya miƙe ya ce ya Rasulullah, zawwijni ha, auren min ita in lam yakul laka biha haja, in baka da bukatan aurenta. Manzon Allah nan take ya ce masa kana da abun sadaki, kana da sadaki?
Ya ce kai, ba sadaki ya Rasulallah. Ya ce je ka dai ka lalumo. Ya tafi ya je ya buge bugen sai ya dawo ba sisi. Manzo Allah ce sake komawa, ko zoben ƙarfe ka bakin ƙarfe ka samu ka zo a daura ma aure. Mun fahimta? Ya koma ya bubbuga ya bubbuga, ko zoben bakin ƙarfen bai samu ba, ya dawo empty. Manzo Allah ya ce manzo Allah wallahi walau khataman min hadid, inda ya rantsi ya ce Rasulullah na rantse ma da Allah ko zoben bakin ƙarfe ba ni da ban samu ba. Manzo Allah sai ya shiru. San sai ya ce amma ya Rasulullah ga mayafin jikina, zan ba ta rabi a matsayin sadaki. Manzo Allah ya dube shi ya ce kai, to kai in ka ba ta rabi in yana gunta na farkon aka tsaga bai zai yi ba ka amfani amfane ka ya amfane ta bai tsagu ba. In ka bar mata za ta sa, za ta in tace tana buƙatar sa kuma in ta sa ba kai ba fitowa masallaci. Ko me za ka ɗaura ka fito? Shi ma shi kaɗai yake da, ba shi da wani a gida. In yana jikinta kai me za ka ɗaura? In ka ɗaura kuma to me ta mora a jikin mayafin har ka kashe mayafin kuma sadakinta ne yaushe za ta mora in yana jikinka? Abu kaga ba magana kenan. Ya ga dai ba mafita ya zauna kawai ya yi shiru, ya ga dai ba mafita. Can da ya ga dai babu wani da ya daga abin nan ya nuna kamar zai ɗauke masa sadaki, sai ya tashi ya kama hanya zai koma zai tafi gida. Ya juya zai tafi, manzo Allah ya ce a kirawo shi, aka kira shi. Yace masa kana da wani abu da ka haddace na Qur'ani? Ya ce ƙwarai. A wata ruwaya ce na haddace Bakara, na haddace Ali Imrana, kaza kaza. Manzo Allah ce to kana aure ma ita ka karantar da ita da wani abu cikin abin da ka haddace, ko na aurar ma ita da albarkan abin da ka haddace na Qur'ani. To a taƙaice da manzon Allah ya ce masa ka kawo ko zoben bakin ƙarfe, ya nuna da ya kawo da me aure wa kullu. Mun fahimci wannan jama'a? Da haka malamai suka ce kenan zoben bakin ƙarfe tunda iya in kimar irin wannan da abun da yake mai daidai da shi ana iya aure da shi. Mafhum? Wannan kenan. Wannan yana nuna akan lesal, wato babu iyakan cewa li aqalli sadaq, ana maganan kan sadaki ne. Mafhum? Wa ana aliyin radiyallahu anhu qala la yakunu al-mahru aqalla min 10 darahima, akhrajahu ad-Daraqutni mawqufan wa fi sanadihi maqal. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ali radiyallahu an, Allah ya yafi na Ali, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce la yakunu mahar, sadaki baya kasancewa, mana ba a sadaki aƙalla min 10 darahim, da kasa da dirhami 10. Wato duk sadakin da ya gaza dirhami 10 ba a karɓansa a matsayin sadaki. Wani hadisi Imam Daraqutni ya fito da shi mawquf, hadisi mawqufi akan sai na Ali, bai kai ga ya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma wa fi sanadihi Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a sanadin hadisin makal akwai maganganu, akwai cece kuce da yawa akan wannan sanadin hadisin, ma'ana sanadin hadisin akwai rauni. Mun fahimta? Akwai rauni. Me yasa? A ciki akwai wanda ake kiransa Bashir Bishir bin Ubaid, wato kana ya da'ul hadis, shi kwata kwata ma yana wato yana manta hadisai, ma'ana ya zama mai mantuwan hadisai, ko kuma ya zama ya da'ul hadis, yana ɗaura hadisai mawdu'ai, duk yana ɗauka, ma'ana yana kawo hadisai na ƙarya. To shi yasa ka ce fihi maqal, kuma shi ruwaito wannan hadisi. Kuma matsala har yanzu bayan yana ciki yana da rauni, kuma hadisin ya sha karo da hadisai ingantattu. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa aka ce fihi maqal. Kawai wasu ko iya rikewa kai cewa ya yi karo da hadisai ingantattu, kaga ya isa shi ka sai ka ajiye shi, sai ka ɗau hadisai ingantattu. Belle kuma ga wanda ake ganin yana da wanda a cikin sanadin hadisin akwai shi. Na farko hadisin har yanzu mawquf ne, na biyu kuma har yanzu ga shi wato ainihin Bishir dan Ubaid wanda shi yana da hadisai mawdu'ai. Mun fahimci wannan? To shi yasa hadisin yake da ainihin matsaloli da yawa. To nan hadisi abin nan cewa sadaki dole sai ya kai dirham a dinar 10 zuwa sama, wannan ba magana ce ingantacciya ba, wallahu alam. Wani Uqbah ibn Amir radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam khairu sadaqi aisaruhu, akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. Hadisi daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aisaruhu, mafificin mafi alkhairin sadaki aisaruhu shine wanda yake mai sauƙi, wanda ba a tsananta wa miji a kai ba.
Sadaki da aka yi shi daidai wa daida shine yafi alkhairi, shi yafi albarka. Kuma ku kula ku gani, yanzu don yawan sadaki da ake bayarwa da auraraki da ake yawan kashe kuɗi, ake yawan waye-waye, galibi ma sai kaga ba cika samun zaman lafiya a ciki ba, ko ba cika samun zaman lafiya a ciki ba. Sai kaga aure an yi shi da 50,000, har da kuɗin shiga kasuwa 20,000, 70,000 ko 50,000, 30,000 sadaki, 20 a ce na shiga kasuwa, ba ka ake faɗi ba. A 50,000 sai a yi aure, sai kaga Allah ya albarkaci auren, an daɗe, an yi zuriya, ana zaman lafiya. Mun fahimta ko dama abin da ake nema kenan a aure. Mafhum? Yin haƙuri da juna, kyautata wa juna, ebe wa juna kewa da sauransu, sama wa juna natsuwa. Dama shine litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan, a sami mawadda wa rahma a tsakanin ma'aurata. Shine yana daga cikin hikiman shar'anta shi aure din. To duk yawan kuɗi da aka kashe aure, in babu mawadda, babu rahma, babu sukun, ina fa'ida? Babu fa'ida. Mafhum? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aisaruhu, mafi alkhairin sadaki shine wato sadaki mafi sauƙi wanda ba a tsananta a cikinsa ba, shine mafi alkhairi. Aka rajahu Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. Imam Abu Dawud ya fito da shi, sannan Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Mun fahimta, hadisi ne sahihi. To kaga wannan hadisin yana nuna me? Sadaki yawansa ba shine ba, in ma hasali ma a yi shi daidai wa daida shine mafi alkhairi. Allah ya datar da mu. Wa an Aisha radiyallahu anha, wa an Aisha radiyallahu anha anna Amrata bint Jawnin ta'awwazat min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hina udkhilat alaihi, tani lamma tazawwajaha, faqala laqad usti bi Mu'az, فطلقها وأمر أسامة فمتعها بثلاثة أثواب. أخرجه أبو ابن ماجه وفي إسناده راو متروك. وأصل القصة في الصحيح من حديث أبي سعيد الساعدي عن عائشة رضي الله عنها، حديث لقنانا عائشة الله يكار الداغريتا، أن امرأة بنت أي أن أمرة بنت جون، tace tabbas Amra, wata mace da ake kiranta Amratu dar Jaun, ta'awwazat min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta nemi ta yi ta'awizi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa manzon Allah a'udhu billahi minka. Yesu ta gaya manzon Allah wannan hina udkhilat alaihi, a lokacin da aka ɗauko ta daga gida aka kawo ta ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya aure ta. Wato an rako ta amarci kenan ko an lulluɓo ta, an mata rakiyan amarya. Da aka kawo ta lokacin da manzon Allah ya shigo ɗakin ta a matsayinsa ango a ranar daren farko, mafhum? Sai ta ce manzon Allah a'udhu billahi minka, ma'ana ta'ani lamma tazawwaza. Na shi tana nufin lokacin da manzon Allah ya aure ita, wato Amra binta Jaun, ya aure ta, ta tare, ta zo gidansa, ya shiga ɗakin ta, sai tun ranar ta'awizi ta ce a'udhu billahi mink, ta nemi kariyar Allah da shi. Faqala, manzon Allah nan take sai ce da ita laqad usti bi Mu'az, lalle kin nemi kariya da mai ba da kariya shine Allah subhanahu wataala. Kina neman kariyar Allah kika ce da ni, a kin samu kariya sahihiya, ingantacciyar kariya. Ai ku ba zan taba ki ba don kin nemi kariya wurin mai abu, kin nemi abu wurin mai abu shine Allah. Mun fahimci wannan jama'a? Fa tallaka, nan take manzala ya ce na sake ki. A wata riwaya manzala ya ce mata ilhaqi bi ahliki, maza tattara ki tafi gida, kamar yadda ya ce rancan matan da ta tuɓe ya ganta da kuturta ko mafhum. Wa amara Usama ta, sai ya umarci Usama, Usama bin Zaid, dan gidan sannan, dan lelen sannan ko, sai ya ce da Usama ka je fa matta'aha bi salasati aswab, ka je ka sama mata wani abu na kyautatawa, ka kyautata mata. Shine tamattu idin kenan. Mun fahimta? Tamattu idin jiyar da mace daɗi bayan an sake ta, an rabu da ita. Da haka da kawo aswab da tufafi uku, ya samu kamar ka ce a tamfa uku a irin kayan su na can, kaya felle uku, sai ya bata da ɗan abin da ya sauwaka. Shi kenan aka rubuta Ibnu Majah, sai ta tafi gidansu. Ibnu Majah fito da wannan hadisin, wa fi isnadihi matruk, a cikin isnadin hadisin akwai wanda Wato an daina karɓan ruwayarsa. To amma fa ba iya nan ba, hadisin ya zo ta wasu hanyoyi kuma ingantattu. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa asalin qissa, asalin kissan wannan hadisi ko wannan mata, wato Amrata binta Jaunin, asalin kissanta fi sahihi, yana nan a cikin wato sahihin ingantattun littafan hadisi, min hadisi Abi Sa'idi As-Sa'idi, daga hadisin Abi Sa'idi As-Sa'idi yana nan. Me ya faru? Malamai suka ce lokacin da aka kawo ta, kafin manzon Allah ya shigo gunta, mata biyu sun shigo gunta cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce Nana Aisha ce kanta da tarwaito wannan hadisi, da kuma Nana Maimuna, Allahu a'lam. Wasu haka suka ce, wasu malamai. To ɗaya daga cikin su sai ta yi wannan amaryan kuskus. Mun fahimta? Ta ce mata yana daga cikin abun da manzon Allah ke so da ya shigo gunki, in kina son ki burge shi. Mun fahimci wannan? Ashe ba ta san tuggu ne ba ko irin na mata. Tuggu ake cewa ko? A za a ɗaura ta kan gadon zare. Yana daga cikin abun da ke burge manzon Allah da ya zo ki ce masa a'udhu billahi minki. In kin ga masa wannan, kin samu karbuwa. Ba ta yi ilimi ba. Ko haka ba ne ba? Kaga dole wannan akwai darasi a ciki ko babu? Kawai sai suka fita. Kaga ai ummahatul mu'minin ne. Me ka ɗauka? Eh? Me kake tunani a gun mata? Iya dai imani a an kore aiko? Ko ba ka ba ne ba? A gidan manzon Allah ne. Kuma ruwayar duk inda aka nuna akwai Nana Aisha a ciki. Su suka shiga suka yi wannan amaryar wa kuskus. In manzon Allah yana shiga gunki, ki ce ma uzu billahi minki. Ashe so suke yi ta yi sanadin da za ta bar musu gidansu. Haka ku ta bi wannan shawari. Manzon Allah na shiga sallallahu alaihi wasallama sai ta yi ta'awizi, ta nemi kariyar Allah da shi. Manzon Allah ya ce tab, aiko kin nemi tsari da wanda a gun mai tsarewa, kin nemi tsari gun wanda yake da tsari, gun mai tsarewa shine Allah, tafi gidanku. Shikenan da haka kuma ta safun kenan. Manzon Allah ya sake ta, ya sa a je da ta daɗi. Kuma duk da haka yana ƙara karantar da mu, wato ainihin ko da ka saki mace, ka ba ta sadaki, ta ci sadakin kenan ko? A wannan riwaya kuga ba manzala bai ce ya janye sadakinsa ba, mu fahimta maganar sadaki muke yi. Haka manzala ya barta da me? Da sadakinta. Kaga kamar yadda Allah ta'ala ya ce yanzu ba ta da idda ita, manzala bai taba ta ba. Idza talaqtumun nisa wa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa ako fa ma lakum min iddatin. Yanzu ba iddan da za ta yi tunda ba a taba ta ba, amma sadaki fa ta ci ko bata ci ba? Na ta ci, don ayan ma bai nuna a ƙwace sadaki ba. Mafhum? Tunda maganar saki ne. Sannan kuma ga wannan hadisi nuna manzala bai ce ta me da sadaki ba, a'a, hasali ma ya kara mata tamattu'i, irin wanda Allah ta'ala ce fa mattu'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan. In za ku rabu da mata to ku yi su tamattu'i. Tamattu'i shine ku dan misali za ka saki mace, za ta je za ta ɗan yi zaman idda misali, bayan zaman idda za ta yi zawarci ko? To da me za ta yi zawarcin? Shine ka ɗan mata ɗan turame biyu uku da ɗan kuɗin ɗinki, ta yadda wannan zai taimake ta. Mafu in ma watakila Allah zai sa ka dawo cikin jerin zaurawa, watakila wannan kyautatawa da kai ya sa ka yi galaba kuma. Mafhum? Ta ce kana da kirki, ai da ka sake ta ma baka wulaƙanta ta ba, sai da ma ka mata kyauta da sauransu. To haka shari'a take. Don haka wannan hadisi abin da yake nuna mana, in an saki mace irin wannan, ko da ba sa da ita ba dai, to sadakin ta riga ta ci, duk da akwai in an riga an ambata kuma an bayar, amma tsagoron aya ya nuna idan ka auri mace din, sannan kuma waqad faratun lahunna farida, ka ce mata ka ba ta kaza, misali 100,000 na sadaki, sai ka sake ta kafin ka sadu da ita, a ayan Qur'ani Allah ce to fa nisfu ma farattum, ko ku ba su rabin abin da kuka ce musu, su miyar muku da rabi. Sai ka ce to kana da daman ka ce to yanzu ke tun da don kin ga mun rabu ba abin da ya shiga tsakaninmu, na baki 100,000, mai domin 50 ki riƙe 50. Mun fahimta? Ga kuma turmi uku ki je ki abun nan, na ƙara miki. Babu laifi akan haka. Illa an yafuna aw yafu wallazi bi yadihi uqdatun nikah.
Sai dai in ta ce a kai ka riƙe ɗarinka kawai, tunda ai ban ci sadakinka ba, ba abin da ya shiga tsakaninmu. Ko kuma kai ɗin allazi biyadihi uqdatun nikah, malamai sun fi akan cewa kai ɗin miji ne allazi biyadihi uqdatun nikah, don shi ke da yake da kullin aure, shi ke da ikon ya sake. Ko kuma kai ɗin ka ce a ke ki riƙe duka, duk da ba abin da shiga tsakaninmu, ki riƙe sadaki, ba sai kin mayar min ba. Tun an yi haka magana ta kare. Allah ce wala wa anta ko aqrabu littaqwa, ko akan ta ce ta yafe da ka ce ka yafe, wanne yafi? Na kai mijinka yafe ko haka Allah ma ya ce hakan shi yafi kusanci da takawa, don kai ne babba, kai ne miji. Wala tansal fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah ya dacar da mu. Mala ya ce wannan asalin hadisin kissa sai yana nan a cikin Sahih Bukhari daga hadisin Sa'id wato As-Sa'idi, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Wannan shi da hadisi na ƙarshe a wannan babi mai albarka da yake magana kan sadaki. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ya gafarta mana.